Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa, da fatan ana lafiya, barkanmu da dare. To, na samu saƙonni da yawa kala-kala ga sunan wanda sun tafasa ni ma wallahi gaba ɗaya, dan ban so in yi magana ba. Wallahi ban so in yi magana ba. Kawai abin da na so in yi, da wani ɗan uwa ya kira ni, ko in ce ake ban labari, dan ɗazu muna can Kafi, Malam Abubakar Da'iyallah yake ce mun ai gashi gashi an ce wani ya yi kaza akan wani abu da ake ɗaukowa ake yaɗawa da sunan waye wani malami ya yi jawabi akan lamarin Maulana Amirul Wa'izina. Wani ya fito yana ƙaryatawa, yana cin mutunci da abubuwa kala-kala, wanda a lokacin raina ya ɓaci. Kuma ni ba komai ne ya ɓata min rai ba, ni ba shi ne ya ɓata min rai ba, shi wannan Munir Koza ɗin da yake abin da ya yi. Duk yadda aka hakaito min irin cin mutuncin da ya yi, wallahi ni ba shi ya ɓata min rai ba. Mutanenmu wallahi su suka tozarta mu. Domin me? Wannan muryar da suke ta yaɗa wannan suke cewa ai Sharu Sale, Sharu Sale, Sharu Sale. Wallahi tallahi billahi azimi, duk wani wanda yake harkar midiya daga kan shekara 2 zuwa yau, wallahi ƙarya yake yi. Cikin mutanen dai da muke nan muke wannan harkar da su a nan wannan gurburkan, cikin ba wai masu hawa su sauka ba, a'a, waɗanda suke shaya-shaya ɗin nan, wallahi tallahi ƙarya mutum yake ya ce bai san cewa ƙarya ne wannan mutumin ba Sharu Sale ba ne. Shekara 2 ma da ta wuce, ko shekara 1 da rabi. Ina nufin duk waɗanda muke gwagwarmayar nan da su sun san cewa ƙarya ne ba Sharu Sale ba ne, shekara 1 da rabi da ta wuce. Amma abin takaici, abin mamaki, yau har da waɗanda tuntuni sun sani ake ɗauko abun nan ake yaɗawa. Abun nan ni in na gan shi yana taya min da hankali. Ba waɗanda suka sani ba shekara 2, shekara 1, duk wani wanda yake hawa gurin nan ya san wannan maganar ba ta Sharu Sale ba ce. An tauna matsalan nan, an sani, an faɗa. Kai ta kai ga har mutumin da ya yi karatun ma an kira sunan shi an faɗe shi, an ce wani mutumin Jigawa ne. Kai ta kai ga an ma faɗi sunan shi da inda yake, an ce sunan shi Lamiɗo. Wannan maganar fa an yi ta kusan shekara 2 ko 1 da rabi, tuntuni fa an yi an gama. Amma wai yau Kafawa su ke ɗauko wannan maganar su dawo da ita, wai da sunan wai wani mutum can, wai wani Sharu Sale wai ya yi magana a kan lamarin shari'a, hukunci, ba ma shari'ar ba, wai hukunci. Bayan shi ita maganar nan tsohuwa ce, kowa ya santa wallahi, duk wanda yake midiya ya san da wannan maganar. Sannan bayan an san da ita, maganar ma ba ta da alaƙa da wannan hukuncin, ba sabuwa ba ce ba. Amma haka mutanen mu suka rufe ido suke ta yaɗa ta, aka canja mata unwani. Me ake nema a cikinta? Ya kamata mutane mu fa san alƙadarin mu. Wallahi tallahi wannan jawabin da aka ce wancan Lamin ɗin, Lamin Koza ya yi na cin mutunci da cin zarafi game da malam da 'yan Ashabul Kahfi, na rantse da Allah bai ɓata min rai ba. Sabida me? Ai asalan mu muka ba da kafa, abin da ka ba da kafa ga wanda yake dama ɗan tasha ne, neman hanya yake, ka ba shi kafa ya shiga ya yi maka cin mutunci, to ba ka da damar ma ka ce za ka mayar masa. To me za ka mayar masa? Na farko dai ƙofar ta jikinmu aka same ta. In muka ce tun da wani ya kira ni ya kamata a yi masa raddi, a yi masa waye. Shi Lamin Koza ɗin ɗazu wani ya kira ni ta waya, na ce to a yi masa raddi, a ce me? Mu ce Sharu Salen ne? In za mu faɗa mu ma dai za mu ce i ba shi ba ne, kuma mun san dama ba shi ba ne. To kuma me yasa muke yaɗawa?
Abin da zai baka mamaki, sai kai zaci ko wasu sababbin mutane ne kafawa sababbi suke yaɗa shi. Ni na ga da ido na har waɗanda suna da yaƙinin ba shi bane ba. Kai ta kai ga har a Facebook ana sa wannan abun. Wa me wani maganar wani Sharu Sali, maganarsa me za ta sa a matsayin shi na mufti na ƙasa? A ƙaddara shi yawa nan maganar, wannan maganar ma aibu ce a tare da shi, ba a buƙatar ta. Ba shi ne ake cewa mufti na ƙasa ba, ba su suka san inda aka mallaka musu lamarin addinin ƙasar ba. Abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba su suka san shi, amma suna ƙasar ake duk wannan shiɗancin da ake. Menene me zai ƙara mana? Murya shi me za ta yi mana? Ba shi ba ma, waɗanda ma suke ku auna ku gani. Amma mutane, don haka ni yanzu abin da zan faɗa, kar mutumin da ya ƙara turo min wani abu cikin group wannan gidan ɗaliban ilimin, kar a kuma turo mana muryar wani mutum ya ce wani abu akan wannan lamarin, ba ma buƙata. Duk wanda ya ce wani abu ya je can ya ce, dama ba da mu yake ba. Idan gwamnati ya ƙalubalanta za ta ji shi. Idan a junansu na munafincin malamansu ya ƙalubalanta, can ta ƙare musu. Mu abinmu da abin da yake damunmu, ba wanda zai ba mu mafita sai Allah. Muna nan ko muna bibiyar ta inda za mu warware wa kanmu wannan abin. Allah ya taimake mu ciki. Don haka maganar wane ya ce kaza, wane ya ce kaza a midiya, wane ya ce kaza a rubutu, ko rubutu mutum ya sai ga an yo screenshot an turo wai wane ya ce. Ina ruwanmu da cewarsa? Waɗanda za su ce cewarsu ta burge mu suna nan munafukan kuma sun ƙi cewa. Yau duk wanda za ka ɗauko ka ce gashi ya ce kaza, za ka samu shi ma to da a ce karan shi ya kai tsaye kuma bai isa ya ce ɗin ba, saboda ba kowa bane shi ba ma, ba kowa bane shi, shi ya sa ma ya ce. Amma da kowanne bai ma isa ya ce ba. Waɗanda suke kowa ɗin da suka gwada su ce ɗin, ƙarshe dai sun nutse cikin munafunci, sun nutse cikin munafunci da abin da ba su da maraba da waɗanda suke wa challenge ɗin. Don domin ita gaskiya in za ka faɗe ta, ka faɗe ta kai tsaye, komai ta ja maka kai ka siya. Ba a wa gaskiya dungu. Da haka ni abubuwa suna ban mamaki, suna ban al'ajabi na mutanenmu. Kawai mu mun zama 'yan tallan abubuwa malam, kawai 'yan tallan yaɗa abu. Abu ɗaya sai hoto, kawai abu ɗaya, screenshot guda ɗaya sai a turo shi group sama da su 30. Wannan kanshi ba tsari ba ne na zaman takewa gurburka. Mun mai da gurburkanmu sun zama kawai kamar kasuwa. A haka muke ebo irin waɗannan abubuwan, muke yaɓowa group, muke watsowa group. Mun ruɗe, mun ruɗe kanmu, mu ba muka ruɗe kanmu fa. Irin waɗannan abubuwan da ake wane ya ce kaza, wane ya ci mutunci, ba abin da ya yi mana zafi da su. Gurburkanmu su zama mana gurin nutsuwa da samun sakina, gurin jin alkhairi na junanmu na sada zumunci a wannan yanayin da addu'o'i. Wannan wallahi shine abin da ya dace da mu, amma ba ya haɗa irin waɗannan abubuwan ba. A ɗauki muryar mutumin da an san ba shi ba ne, ai ta shahara ta, ai mun yi tsawa ba tun yanzu ba kan cewa wannan fa ba fa mutumin nan ba ne, amma a yanzu a rufe ido a ƙara da ita, a ci gaba da maimaita ta, hatta kai gashi an yi samun 'yan iska, 'yan tasha waɗanda suke cike da tashin hankali game da munafuncin da suka ƙulla, suna neman duk inda za su ci mutunci shi suke so. Mu sani cewa lamarin ilimi ya lalace. Irin su wannan Lamin Kozan da kuke gani, waɗanda inda za ka bibiya ma za ka samu ba 'ya'yan halak ba ne ba, billahi azimi. Don mutumin da zai zama shi kana kallonsa, na farko shi ba malami ba, ba ilimin kirki ba, a'a, iyayensu sun mutu da hassada, su waɗannan sun gaji hassada kuma sun ɗora kan hassada, kuma a kanta za su mutu.
Mutum ba kowan kowa ba, saboda me? Yana ganin kansa a wani kuma ya ga ba kowan ba ne shi, ya ɗauki girman kai ya ɗora kansa, ya ringa maganganu wanda kai kana ji ka san gangar sheɗan ce kawai. Amma wane ne wani Munir Koza? Wane ne shi? Waye wani Munir Koza? Wa ya san shi? Me yake yi? Me yake a Najeriya wanda za a nuna a ce wannan ɗalibin ilimi ne ma barantana malami? To irin waɗannan gaɓoɓin kawai su muke buɗa musu suke ci mana mutunci. Mu ba za mu iya kare cin mutunci ba. Cin mutunci ba ana siyan shi ba, ba koyan shi ake ba, rigarsa ake sa ake yi. Idan ya zamana kuma kai ka ba da kafar da aka yi maka, to sai dai ka ɗau haƙuri. Kamar irin wannan, sai dai ka ɗau haƙuri. Ya kamata mutanenmu fa mu fa canja tsari, mu canja fa tsari. Maganar wani cece ku ce ta ƙare. Wannan lamari na malam ya canja salo. Kamata ya yi waɗannan majami'o'in da muka yi su barkatai, muka kullum muke ta ture-turen abubuwa na ba gaira ba dalili. Kamata ya yi mu haffafa wa kanmu, kawai mu zama masu sauraron me yake faruwa, me yake tafiya. Alhamdulillah, an samu tahawil, abubuwan shari'ar da aka yi a baya ba irin ta za a yi yanzu ba. Jama'an da suka kasance a baya a matsayin masu abubuwan shari'ar ba su ba ne yanzu. Alhamdulillah, lamarin shari'a ya koma kan hannun 'yan uwan malam shaƙiƙansa. Mu ci gaba da yi musu addu'a, abin da za mu musu na taimako mu ba su, mu kuma mu kwantar da hankalinmu. Duk abin da aka yi na wani motsi a kan lamarin wannan shari'a za a fito a gaya wa jama'a ga abin da ake ci. Kamata haka za mu zama wajibo'in mu kawai mu mai da su na addu'o'i. Waɗanda Allah ya hore musu sanin ilimai na addini ne su ci gaba da karantar da fiƙihu, hadisi, abubuwa dai waɗanda za a ƙaru. Wannan fa shi ne abin da zai ba mafita. Ni wannan ita ce shawarar da nake bayarwa. Sannan game da wancan da shi ma yanzu na samu kiraye-kiraye da yawa da voice, wallahi wasu ko buɗe su ina jin guda ɗaya na koma can na ji wani kawai na san magana ce cewa wani Burhan ya zo shafin Sarki Zaki yana cin mutunci. To kuma kamar da na faɗa, wallahi tallahi billahi, duk abin da mutane za su faɗa cewa 'yan kafe su je shafin Sarki Zaki su ce su yi magana da sunan wai tauna wata matsala kan tarar waɗannan 'yan iskan, ina tabbata muku wannan abin za a yi ta maimaita shi a baki ne, amma yiwuwarsa tana da wahala. Ban ce ba za a yi ba, za a iya samun wa'izai daga wani garin ko wasu manyan wa'izanmu su fita su yi, amma ni dai a iya binciken da na yi, a iya yanda natija ta bani, ba ma mu da shirin mu je mu yi wannan abun. Shirin ma ba mu da shi, saboda wanda ya riga ka tukunyar ƙofi, wallahi kan ka sha ɗaya ya sha goma. Waɗannan shafukan da kuke gani na Sarki Zaki da su da ire-irensu waɗanda suke zuwa, mu dama tuna mana ba ma'abota zuwa wannan shafukan ba ne. Ina ga ba mu taɓa zuwa wani shafi ko Sarki Zaki ko wani abu ba illa bayan wannan waƙi'ar. Ita ce har muka shiga Fu'ad da shauransu, ƙibla. To irin rashin saninmu da wannan tsarin, da irin rashin tanadinmu da shi, da irin rashin bashi mahimmanci a gurinmu, shi ya sa aka yi mana wannan fintinkau ɗin. Ko shi kanshi wancan shafin na ƙibla da aka ga ana ta shiga a lokacin, kawai dan an samu shi mai shafin yana ta tamu ne, kuma ba zai duk abin da ya shafi cin mutunci ba zai bari ba a lokacin. Amma wallahi wallahi da shi ma irin Sarki Zaki ne wanda kawai zai ba kowa dama ya abin da ya ga dama, wallahi waccan shigan ma ba mu isa mi ba.
Sabida me? Su da suke shigo wannan ake ganin suna abin nan, na rantse da Allah a shirye suke. Sun ɗauki nauyin abubuwansu da gaske, da gaske suka ɗauki nauyin al'amuran, ba da wasa kuma suke yi ba. Ba irin mu ba ne kawai a fito a ce a yi kaza, a yi kaza, su waye za su yi oho, da me za a je a yi oho. Kawai a yi ta faɗar maganganu. Su wancan suna da kwamiti ne tabbatacce a game da iya waɗannan shirye-shiryen. Wannan shirye-shiryen kawai da ake yi a waɗannan shafukan na Sarki Zaki, kwamiti ne shiryayye da yake ɗaukar nauyin komai. Me ake buƙata, littafi ne an tanade shi, ko me, tun daga kansu Asadus Sunna. Kai kana ganin Asadus Sunna, ka san cewa akwai ɗaukan nauyi mai matuƙar ƙarfi a ƙarƙashinsa. Kana ganin yadda yake lamurkansa na midiya, kai ka san cewa a ƙarƙashinsa akwai ɗaukan nauyi mai ƙwarin gaske. Kuma haka su Abul Fasadin da suke wannan abun. To irin wannan na haska wasu daga cikin sa, saboda kar a fara zargin mutane cewa ba su yi kaza ba, ba su yi kaza ba. Ba haka lamarin yake ba. Akan jin wa'izai na Kafi sukan yin karatuttuka, raddi ko wani karatu na fito da wata matsala a turo WhatsApp ana saurara. To mu sani wannan abubuwan da muke ko ake jin wasu suna yi ake turowa WhatsApp ake saurara yana da bambanci da a tafi shafin nan na duniya a yi tattaunawa ba. Da fa bambanci. Nan kana gida, ko da baka da littafi ko ɗaya, za ka duba shamila, ka yi jotin, ka fitar da duk abin da kake so ka tauna, ka rubuta shi a takarda. Shafi da komai, in ka zo kawai sai dai ka ringa faɗa ana ji. Wani abun ma in baka da shi za ka iya yin googling ɗinsa a turo maka ka ɗauka da shafi da komai. Yanzu wannan za a yi shi a shafin Sarki Zaki? Kai ka san ba zai yiwu ba. Ko gurin Fu'ad ba za ka yi wannan ba. Ka ambaci abu ka ce akwai shi a littafi da shafi, kuma baka ɗauko littafin an gani ba, ƙarya kake yi. A shafin Sarki Zaki baka isa ba. To haka kenan duk wanda zai je wannan shafin da sunan zai tauna wani abu, sai ya riga ya san dama ya taka dutse. Sai ya ce a zo a yi wasan jifan. Amma baka taka dutse ba, kana makaho, baka isa ka ce a zo a yi wasan jifa ba. Da haka waɗannan su ne abubuwan da muke haskawa mutane su sani. Idan muna da shirin a shiga shafuka a ringa tattaunawa, to a tattara wa'izai na birni da ƙauye, kowanne a ga fikirarsa. Waɗanda akwai wa'izai na tebul waɗanda suke zuwa suke tauna matsaloli ƙiri-ƙiri ana ganin su suna raddi, akwai waɗanda kuma ba sa wannan. Kawai za su yi bahasinsu su ɗan tattauna matsaloli, a yi tattaunawa da shauransu abubuwa da suka shafi WhatsApp. Akwai su, akwai kuma waɗanda dama an san su wa'izai ne suna tauna matsala ko a ina. A tattaru a yi mitin, a fitar da tsari. Ko a wane gari kake, in ma can baka da ala da wani abu, ka ɗauko a ɗaukan maka nauyi ka taho nan Kano a tsara tattaunawa, kai a ce duk wata ɗaya, duk wata mutanen Kafi sun tauna matsala a shafin nan na Sarki Zaki duk wata ɗaya. Duk wata. Ai ba kullum ake zuwa ba. Wannan hayaniya ta su Asadus Sunna su wancan Abul Fasadin, ai mu ba ita zami ba. To ko shi wannan Burhan ɗin da yake ta wannan haukan da shirme, samun guri ne. Kuma sun fahimci irin raunin namu fa, duk ya je musu labari, ya je musu. Wallahi sun fahimci yasa suka zo suke wannan. Da can me yasa ba su yi ba? Lokacin da suke zaton kamar ana zuwa shafin a ƙibla ana abubuwa, ana abubuwa, ana abubuwa. Ƙiblar ai ba su isa su je ta ba.
Sai nan suka ɗauka. To kuma tarassu ta nan kuma ba al'amari ne na wasa ba. Wannan shine kawai ni shawarar da nake bayarwa. Ya kamata mutane a fafarka a tashi tsaye. Mu ba abin da yake namu sai faɗar gaskiya. Da sanda aka zo ana ƙumbiya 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 ƙumbiya, mu za mu shiru mu karanci komai. Idan gumu ta kai gumu, to ranar wanka fa ba a ɓuyan cibi, za mu fito mu faɗa abin da ake. Saboda abin da ya sa ne wannan jawabin ƙarara, na yi shi a khas, na tura waɗanda lamarin ya shafa. Na yanzu ma na yi shi ne na fito da shi saboda masu kiraye-kiraye. Na fahimci kamar dukkan lamarin an ɗora shi a kaina kusan duka gaba ɗaya. Irin waɗannan saƙonni da nake gani sama da 40 ga sunan, ban san ma to ko minti bibbi bibbi biyu ne, sai yanzu sai na yi kusan minti 80 ina saurara su, ina mai da amsa. Kuma na san duk mafi yawanci magana ce akan wannan Burhan ɗin da maganar wancan Munir Koza ɗin. To kun ji wannan su ne matsalolin da suke faruwa. Wannan su ne. Shi haka ya kamata sai a je a yi nazari, sannan mu samu mu kiyaye abubuwa, mu dawo hayyacinmu, mu fada hayyacinmu, mu ci gaba da abubuwanmu cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Mu daina janyo wa kanmu abubuwan da za a zo ana zagi, ana cin mutunci, kuma ba yadda za mu. Ture-turen nan na WhatsApp, duk abin da aka gani a turo shi, wallahi tallahi ba shi da amfani. Duk wani mutum da ya yi magana a ɗauko, inda za a ɗauko ma sau ɗaya, sau ɗaya kawai, sau ɗaya a turo group. Shi group in aka turo abu sau ɗaya, in dai kana cikinsa an turo da kai. Amma za ga abu ɗaya an turo sama da sau 30. Ka zaci wani sabon abu ne, in ka je ka ga dai wancan ne. Ai ta turo shi, ai ta turo shi. Wannan ba shi da amfani. Ya kamata mu yi tsari. Idan muka yi tsari, wallahi za a zauna lafiya. Hankula, amma wallahi mu muke baza kanmu, na rantse da Allah. Idan ka tsaya ka nutsu za ga duk wani tension da tashin hankali da waye, duk mu muke sa abubuwanmu. Mu sa abubuwan nan nutsuwa, mu zauna lafiya. Ni wallahi hatta shirarraki irin wannan, akwai abokanai na da yawa kafa wanda kai ko ziyara ma na ɗauke zuwa. Saboda me? Ba na sai mu ringa ma shirar abubuwan da wani za a tayar mai da hankali. Akwai waɗanda wallahi tun da aka yi wannan abun, wannan hukuncin, billahi azimu na ƙi bari mu haɗu. Sai abun ya yi nisa, ya kai ga ka sauka ka huce, wancan shi ma da abubuwan sun zama ko da haɗuwa aka yi, sai dai a yi ma yi shira abun ana dariya ko ana murmushi, lokacin za a koma. Ko yau a mun harhaɗu da 'yan uwa a Kafi, duk da ba zikiri aka yi ba, kawai akwai 'yan uwa da za a je a gaisa da shauransu. Dama ni ban ma je ba tun waccan juma'ar ma ban je ba, saboda me? Ba na iya jurar sauraron cin mutunci na malam, ba na iya sauraron cin mutuncin malam, kuma ba na iya jurar wani abu da za a ce an zo an yi shi na wulaƙanci. Tunda aka ce gurin nan an yi kaza ana kaza, na kasa zuwa. Saboda me? Zuciyata ba za ta iya ɗaukan gani ba. Yau ne ma na iya cijewa na halarta gurin. To alhamdulillah, masallaci yana nan lafiya, kuma gida ma yana nan lafiya. Mu kwantar da hankalinmu, mu ci gaba da addu'a. Insha Allahu komai da komai Allah zai yaye shi. Wannan ni shine jawabi na. Sannan abubuwan kuma da suka shafi me za a yi, me za a yi, wannan kuma alhamdulillah shugabanni da waɗanda abubuwa suka shafa da su wa'izan duk suna nan suna tattaunawa a ga yadda za a ɓullo wa abun. Saboda ni waɗancan shafukan ma ni ba na bi, ni kwata-kwata ma ba na bin ko shafi ɗaya. Sai da in an yi abu an turo nan, ko ma Fu'ad ne ya yi abu, ni sai an mai da shi audio nake ji, ba na saurara. Ba ni da ma lokacin da zan buɗe Facebook in ringa bibiya. To wannan dai shi ne abin da ake faɗa.